Labaran barka da asuba.
To za a ji cewar wata sabuwa ta kunno kai a zauren majalisar wakilai bayan da wani ɗan majalisa ya zargin cewar sai sun ba da cin hanci ake ba su damar gabatar a zauren majalisar. 'Yan kasuwa da dama ne ake fargabar sun mutu sakamakon kife wani jirgin ruwa a can jihar Sokoto. Gwamnatin jihar haramta yin bukukuwan kammala makarantun firamare da na gaba da firamaren kenan a jihar. Sannan a ƙetare, Yahudawa na ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da shirin ƙasarsu na mamaye zirin Gaza. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Rana ta Litinin, tushen aiki ko nasara na tsoron kinji Bahaushe. Yau take zama 24 ga watan Safar shekara 1447 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Dai kenan da 18 ga watan Agusta na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tar maku da labaran a yanzu. Ƙungiyar nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da adalci a hukumomi da ma'aikatan gwamnati, Serap, ta yi kira ga majalisar dattawa da ta wakilai da su gaggauta gabatar da zargi na ɗan majalisar Ibrahim Auyo kenan ya ga hukumomin yaƙi da cin hanci domin gudanar da bincike tare da gurfa da waɗanda ake zargi. A makon jiya ne ɗan majalisar daga jihar Jigawa Ibrahim Auyo ya yi ikirarin cewa wasu 'yan majalisa suna biyan tsakanin naira miliyan 1 zuwa 3 domin gabatar masu da ƙudurin doka a zauren majalisar wakilai. Sai dai wasu daga cikin 'yan majalisar sun yi watsi da wannan zargi, inda suka bayyana cewar dole ne Auyen ya gabatar da hujjoji idan majalisar ta koma hutun da take yi. Kazalika shi ma shugabancin majalisar ya hanzarta kalubalantar dan majalisar, inda ya gabatar da shaida, inda ya ce dole sai ya gabatar da shaida kan ikirarin da ya yi, ko kuma ya fuskanci yiwuwar gurfanar da shi gaban kwamitin da'a ladabtarwa na majalisar. To a gefe guda kuma, masu goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi sun gana da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai a wani ɓangare na ƙoƙarin samar da haɗin kan jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027. An yi ganawar ne ta cikin sirri a Abuja, inda aka ci tana daga cikin jerin tattaunawa da ake yi ta da manyan 'yan siyasa domin inganta demokuraɗiyyar ƙasa ta hanyar samun gyara a tsarin zaɓe da kuma da kan masu zaɓen. Jami'in ƙungiyar magoya bayan Peter Obi na ƙasa, Dr. Tanko Yunusa, ya tabbatar da yin ganawar, yana mai cewa El Rufai abokinsa ne da suka jima a tare, sannan kuma ɗaya daga cikin masu faɗa a ji daga arewacin Najeriya, duk da cewarsu da dama ana fahimtar ra'ayoyinsa ta fuskar daban. Ya ce ganawar da suka yi ta kasance mai ma'ana, kasancewar ta fi karkata ne kan ganin an samar da sabuwar Najeriya da za ta amfanar da kowa da kowa. To shi kuwa tsohon dan majalisar dattawa Sanata Shehu Sani ya shawarci tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da kada ya sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar na a zaɓen 2027. Shehu Sani, wanda ya kasance bako a wani shiri da aka gabatar a wani gidan talabijin a daren jiya, ya ce jam'iyyar PDP da Jonathan ya amfani da ita wajen lashe zaɓen 2011 baya da haɗin kai kamar yadda aka santa a lokacin baya. Yayin da ake shirye-shiryen zaɓen 2027, jita-jitar dawowar Jonathan harkokin siyasa ta ƙara ƙarfi, musamman wajen tattaunawa kan batun shugabancin ƙasa na wa'adin shekara 4 ga yankin kudancin Najeriya da kuma bullar sabuwar haɗakar jam'iyyun hamayya da suke ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Sanata Shehu Sani, wanda ya wakilci Kaduna ta Tsakiya a zauren majalisar dattawa na takwas, ya ce 'yan siyasar da ke ƙarƙashin haɗakar jam'iyyun hamayya a yanzu ba su da wani bambanci da irin aƙidun siyasa na shugaban ƙasa Bola Tinubu. Da muka bar fagen siyasa kuwa, akalla mutane 612 ne suka rasa matsugunansu a garin Potiskum na jihar Yobe sakamakon mamakon ruwan sama da ambaliya wadda ta shafi garin a ranar 15 ga watan Agustan da muke ciki. An samu tabbacin wannan adadi ne ta bakin babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Yobe, SEMA, mai suna Muhammad Goje, ta cikin wani rahoto da aka fitar a jiya. Goje ya bayyana cewa mutanen da suka fito daga gidaje 102 cikin unguwanni biyar na garin yanzu haka suna zaune ne a makarantar firamare ta Sabon Gari a Potiskum, yayin da wasu ke fakewa a wurin 'yan uwa da kuma makwabta. Ya ƙara da cewa magidanta 56 ne suka rasa muhallansu a bayan garejin Ɗan Juma, sai kuma guda 21 a unguwar Afghanistan, sannan akwai magidanta 25 daga unguwar Wanzam Ɗan Fulani.
To akalla 'yan kasuwa 30, ciki har da wasu mata, ke fargabar sun rasu a wani mummunan hadarin jirgin ruwa da ya faru a jiya ƙauyen Kojiyo na ƙaramar hukumar Goronyo a can jihar Sokoto. Rahotanni sun ce mutanen na kan hanyar su ne ta zuwa cin kasuwar mako-mako ta garin Goronyo a lokacin da jirgin wanda ke ɗauke da su tare da kayayyaki ya kife a tsakiyar ruwa da ƙarfe 1:30 na rana. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa jirgin ya yi lodin wuce ka'ida ɗauke da 'yan kasuwa tare da baburansu. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban ƙaramar hukumar Goronyo, Honorable Zubairu Yari, ya ce an ceto mutane huɗu da ransu, sai dai ba tabbatar da adadin fasinjojin da ke cikin jirgin ba zuwa lokacin da muke baku wannan labari. To wani labarin na alhini kuwa, wata motar haya ɗauke da matafiya da ba tantancewansu ba ta faɗa cikin kogin Namnai a ƙaramar hukumar Gassol ta jihar Taraba. Wannan abin susa zuciya da ya faru a jiya an wallafa shi cikin wani saƙo da ƙwararren masanin tsaron nan Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X. A cewar sa, lamarin ya faru ne lokacin da motar wadda ke ɗauke da rubutun Adamawa Express ta yi ƙoƙarin wucewa ta wata gada da ta rubta. Makama ya ruwaito wani ganau da abin ya faru a idan sana cewa hadarin ya faru ne da sanyin safiya lokacin da motar da take kan hanyar zuwa jihar Taraba ta kasa wucewa ta wajen gadar da ta karye, inda nan take ta fada cikin wannan kogi. To shi kuwa gwamnan jihar Imo ya sanar da haramta yin bukukuwan kammala karatu ga yara da ke makarantun firamare da kuma ɗaliban ƙaramar sakandare domin rage wa iyaye nauyin kuɗi da suke kashewa tare da mayar da hankali kan cigaban ilimin yara a jihar. Kwamishinan ilimi na jihar, Farfesa Bernard Ikoha, shi ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya aike wa iyaye da kuma masu tsaki da ita a harkar ilimi a jihar. Ya kuma umarci masu makarantu da su daina canza littattafan karatu a kowace shekara, abin da ya ce yana haifar da rudani ga iyaye. A cewarsa, wannan mataki wani ɓangare ne na sabuwar manufar da aka bullo da ita domin inganta fannin ilimi a jihar baki ɗaya. Ta dai ɓangaren na ilimi, gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani sabon shirin bunƙasa ilimin bai ɗaya wanda aka tsara domin ƙara yawan shiga makaranta da kuma inganta yanayin koyon karatu a faɗin Najeriya. An kaddamar da shirin ne a ƙarshen mako a Abuja, inda ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya bayyana cewar shirin mai taken Beta a taƙaice ya ƙunshi ba da tallafin tsabar kuɗi ga iyaye mata domin ƙarfafa masu gwiwar su don barin yaransu na zuwa makaranta a kowane lokaci. Ya ce shirin na da manufar magance manyan matsaloli da suka daɗe suna dabar fannin ilimi, irin su yawan yara da ba sa zuwa makaranta da raunin koyar da sana'o'i ga ɗalibai da yin amfani da tsaffin manhajojin koyarwa da kuma ƙarancin ƙwarewar malamai. Dr. Alausa ya bayyana sake horar da malamai a matsayin muhimmin ginshiƙi na sauran inganta fannin ilimi a Najeriya, inda ya bayyana cewa matasa miliyan 5 za a horas da su cikin shekaru 4 masu zuwa. Ta ɓangaren tsaro kuwa, 'yan bindiga masu biyayya ga jagoran 'yan bindigar nan Bello Turji sun kai harare kan wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. A hararen da suka ɗauki tsawon kwanaki 3 suna kaiwa daga Laraba zuwa Juma'a 16 ga watan Agustan da muke ciki. 'Yan bindigar sun kashe mutane da dama tare da ya garkuwa da wasu masu yawan gaske. Rahotanni sun ce waɗanda suka rasa rayukansu sun haɗa da mazauna ƙauyuka, sai wani soja ɗaya da kuma na jami'in tsaron sa kai, yayin da har yanzu ake neman wasu da suka yi ɓatan dabo. Ko da aka tuntuɓi kakakin da 'yan sandan jihar Sokoto SP Ahmad Rufa'i, ya ce zai yi ƙarin haske kan wannan al'amari, amma har zuwa lokacin da muke baku wannan labari ba ji ɗuriyarsa ba. Karfe 6:09 a garin Kazaure na jihar Jigawa, haka abin yake a rurum da ke nan Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana a da kace mu.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki, duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita, domin ina alfahari da kamfanin Masala Homes and Development Limited. Shakka babu, ina ma'aikata, 'yan kasuwa da sauran jama'a, domin samun damar mallakar fili ko gida don huce takaicin rayuwa da samun kwanciyar hankali, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke Suite 3, Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Madalla, barka dawo daga sashin talla. Labaran ake saurara daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Bara mu tsallaka ƙasashen waje. Masu zanga-zanga a sassan ƙasar Isra'ila sun yi kira da kawo ƙarshen yaƙin zirin Gaza tare da cimma yarjejeniya domin sako waɗanda har yanzu ake tsare da su a matsayin waɗanda aka yi garkuwa da su, duk da cewar Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da magoya bayansa na dawa da zanga-zangar. Zanga-zangar dai ta biyo bayan amincewar Majalisar Tsaron Isra'ila na shirin mamaye birnin Gaza baki ɗayansa, watanni 22 bayan fara yaƙin da ya jefa yankin Falasɗina cikin mawuyacin hali. Ma zanga-zangar sun kuma rufe hanyoyi, cike da babbar hanyar da ke hada birnin Tel Aviv da Urushalima, inda suka ƙona tayoyi kamar da kafofin yaɗa labaran Isra'ila da suka ruwaito.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar masu noman citta ta ƙasa ta yaba wa gwamnatin tarayya bisa sakin naira biliyan 1 da miliyan 900 a matsayin tallafi domin rage masa asarar da suka tafka saboda wata annoba ta samu citta wadda ta lalata gonakinsa shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Nuhu Dauda shine ya bayyana haka wani taron masu tsaki da kuma rantsar da sabbin mambobin ƙungiyar a Kaduna a jiya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Duk da rashin nasarar da Manchester United ta karawar da suka yi da Arsenal a jiya, mai horas da ƙungiyar Ruben Amorim ya ce yana alfahari da yadda 'yan wasan suka murza leda a wasan na jiya. Matsalar ƙungiyar Manchester United wajen kare ƙwallo ta ɓangaren gefen da ta sake bayyana, inda ɗan wasa Ricardo ya amfani da wannan dama wajen zira mata ƙwallo ɗaya a raga a minti na 13 da fara wasa. Duk da haka United ta fi Arsenal yin wasa yawancin mintuna, amma kuma ta kasa samun nasarar zira ƙwallo. Hakan yasa yanzu dai United ta kasa doke Arsenal a wasanni shida a baya-bayan nan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana irin ta yau 18 ga watan Agustan 2015 marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wani matsin lamba da zai sa shi ya daina yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Ran katakabu labaran sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu da aka saurara.
Wata sabuwa ta kunno kai zauren majalisar wakilai bayan da wani ɗan majalisa ya zargin cewa sai sun bayar da cin hanci ake ba su damar gabatar da ƙuduri a zauren majalisar. 'Yan kasuwa da dama ne ake fargabar sun mutu sakamakon kifewar wani jirgin ruwa a can jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Imo ta haramta bukukuwan kammala makarantun firamare da ɗalibai ke yi. Da ƙetare, Yahudawa na ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da shirin ƙasarsu na mamaye zirin Gaza baki ɗayansa. Karin maganar ma yau na cewa komai kaurin riga asalin tazare. Komai kaurin riga asalin tazare, karin maganar ke na wannan rana. Abdulrahman Balarabe Isa ne ya shirya labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Barka da safe.